Gari ya waye.
To jama'a maza da mata, barkamu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya, da fatan kowa da kowa yana shirye-shirye domin shiga sabuwar shekara. Duba da cewa yau ita ce jajibarin babban sallah. A yau a studiyon tare da ni na tare da Malam Mustapha, wanda zan iya ce mai ya zama daddy, so congratulations.
Thank you, Abba.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ka san jiya na yi ma masu kallon mu ban kwanan cewa sai mun haɗa shekara mai zuwa, sai kuma gashi yau kuma sun sake gani na, amma still ba zan fasa yi musu ba.
Za ka ci gaba da musu ba.
Dole zan musu ban kwana saboda sai shekara mai zuwa za mu ƙara haɗuwa da su.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu mun riga muna watan Disamba, kuma lokaci ne na sanyi.
Gaskiya.
Lokaci ne da ya kamata a ce muna kula da yanayin jikinmu, yanayin kayan da za mu sama da yanayin yadda fatan mu take. Ka san akwai wasu wanda yanayin fatan su za ka fata ce wacce sanyi na saurin tona mata asiri.
Sosai.
Wani lokaci idan sanyi ya zo da hazo, ka ga mutum ya yi wani furfuru da sauransu da sauransu.
Ya koma tsohon ƙarfi da yaji.
Yawwa, so kuma kaga wannan sanyi lokaci ne wanda zaka ga akwai waɗanda ba sa son wannan lokaci saboda wasu cututtuka da suke da su wanda sanyi yana taso musu da irin wannan ciwon.
Gaskiya Abba, da kai magana cututtuka, ga da yawa akwai waɗanda suke da lalura, musamman irin masu lalurar asma da masu lalurar sikila da dai sauransu haka. Idan sanyi ya zo sukan shiga damuwa fiye da lokacin zafi. Wani kuma da zafi ne za ga cututtuka sun fi yawa. Amma to duk dai wannan abun ba wani abu ba ne illa mutum ya sanya zai iya kula da lafiyar jikinsa, kuma ya sanya zai ringa tuntuɓar likitoci. A kowane lokaci ne ina yawan faɗa, duk lokacin da mutum ya ji sauyi a jikin shi, to ya samu likita ya tambaye sa meye dalilin kaza, a bashi magani, in shawara ce a bashi. Mu al'adar mutanen mu, Abba, muna sakaci da lafiyar mu.
Sosai.
Mun fi ba mu kuɗi muhimmanci akan lafiyar mu. Sai ga mutum yana ta neman kuɗi, yana ta neman kuɗi. A shekara sai ga tun daga January har Disamba mutum kuɗi yake nema. A cikin wannan shekarun ba zai iya ware sati ɗaya ba ko rana ɗaya kawai ya je ya ga likita ba.
Ko sau ɗaya bai je ya je ga likita. Sosai.
Sai likita sai ya kwanta, sai a ɗauke shi a kai shi asibiti, wani ma a kai shi ranga-ranga.
Kuma ana son likita ya yi magic. To likita ba magician ba ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
So abin da ya kamata a ce muna dubawa shine yawanci idan shekara ta zo ƙarshe ya kamata a ce mu kan duba mu gani, to a shekarar nan da ya wuce me da me muka yi na kurakurai, me ya kamata mu gyara, me ya kamata mu improving. Duba lafiyanka tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mu ɗauka serious. Ka san mutanen mu muna da wani al'ada na daga in ciwo ya kama ka kawai za ka je ka ce a baka magani kaza, kawai ka ɗura ma kanka.
Sai ka tafi kemis Ka zama likitan kanka.
Kawai ka je. Bai kamata ba.
Ko kuma wata dattijuwa a cikin gida da ta ji kana fama da lalura, je ka so magani ka, Hajiya, ka je ka san magani kaza yana maganin cutan kaza ne.
Ka gani? Shine.
So gaskiya yana da kyau a mai da hankali sosai a wajen ganin likitoci. Kuma abin da muke magana ƙarshen shekarar nan, akwai abubuwa da yawa. Kowane ɗan adam yana da nashi lissafin. Da ka ce mu ringa lissafin abubuwa, bar na ce mutum ya ringa ma kansa hisabi.
Ƙwarai.
Ana yi mutum ya za ka yi ma kanka hisabi, me kai a wannan shekaran gabaki ɗaya?
Ka san
Wace riba ka ci? Me ka faɗi? Ya za ka yi 2025 ta zo maka da sauyin saɓanin 2024?
Ka san shi lamarin yi ma mutum kamar kanka hisabi ɗin nan a kullum ne ma ake so. A kullum ka je za ka kwanta da daddare sai ka duba.
Sosai. Ka yi tunanin abubuwa.
Yau me da me na yi mai kyau, mene da me na yi mara kyau. To amma wai idan ma ba za ka iya ɗin ba, ba za ka iya yi da sati sati ba, ba za ka iya yi da wata wata ba, to yanzu shekara ya ƙare, sai ka tsaya ka yi nazari, ka duba ka gani menene da menene ban yi daidai ba, menene da menene ya kamata in gyara.
Ka zauna ka yi wannan tunanin. Abba, ka san me na tuna?
A.
Wani abokinmu ne sai aka ce mai, kai ka ringa tunani da Allah kana ba ta ce ina kullum ina in zan yi bacci. Ya yi tunani. Wannan tunanin ake nufi, bai san ya ringa magana da hankali ba.
Shi bai san wani abu ake. Ƙwarai da gaske. Masu kallo, bari mu tsallaka zuwa ga shirin rayuwar ɗalibai tare da Muktar Muhammad Bello idan kun shirya mu je zuwa.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye. Wanda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan tattauna da masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, su kansu ɗalibai, wani lokaci ma har da iyaye.
Domin mu yi duba kan irin matsalolin da ɗalibai suke fuskanta lokacin da suke makaranta, wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama makaranta. Wanda insha Allahu a yau a cikin shirin muna tare da Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Malam Abdulaziz Muhammad Mahuta, wanda shi ma malami ne a FUBK da ke birnin Kebbi. Dakta kuma malami ne a kwalejin ilimi ta tarayya da take FCE nan Kano. Sai ku kasance da ni a cikin shirin. Dakta, barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Malam Muktar, ya Ya ƙoƙari. Barka.
Kwana biyu.
Yi wallahi, yi wallahi, yanayin gari.
Ya Abdulaziz ya kawo mana ziyara tun daga birnin Kudu.
Gaskiya, birnin Kebbi.
Birnin Kebbi.
Ya yi ƙoƙari wallahi. Ya hanya?
To muna
Wajen su marin nan da sauran.
An sha dai kwarmai. Don ya to muna ta waya a hanya.
Har ba dakatar da ku ba.
A no, ina ina.
To shi kenan. To sai a yi ƙoƙari da a tabbatar cewa Alhamdulillah wallahi.
Dakta, ya gwagwarmaya? Ya yau maudu'in da za mu tattauna.
Idan ba mu gan shi ba, za mu tuntuɓi Arewa 24 wajen komawa.
Kai.
Eh.
To a ajiye wannan maganar amala.
Iska zan
Oh, aje ta amala?
Eh, a ajiye ta amala.
To shi kenan.
Ai saman iska zan kuma ai ba zan mota.
Ya sai tikitin shi sai in tura maka.
Au, to shi.
Insha Allah saman iska zan kuma.
Yawa, to mun gode.
Masha Allah.
A maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin, wani zan iya ce masa kaman bagon maudu'i ne, kuma kamar wasa haka da shi za mu yi ban kwana ma a shekara.
Na'am.
Tunda gobe kusan Allah ya raya mu, gobe sabuwar shekara.
Haka ne. Gaskiya ne.
A da wata ɗabi'a ce, dakta, wataƙila ko da ana yi sai dai mu ji labari kamar ko a kudancin Najeriya wa irin makarantun da suke can. Amma anan abin ba ko da ana yin shi a ɓoye. Amma ina ji, ina gani wani lokaci kamar me ake cewa ne, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Na'am.
Abdulaziz.
Na'am.
Wannan wace irin sabuwar ɗabi'a ce da ɗalibai suka ƙirƙira yanzu?
Na me kenan? Ai ba ka faɗi topic ɗin ba. Menene?
Ɗalibi da ɗaliba su zauna wuri ɗaya ba a cikin makaranta ba, a wajen makaranta, a yi rayuwar zama tare.
Okay. Abubuwa biyu ne zuwa uku. Na farko, akwai tarbiyya daga gida. In yaro ya samu good background daga gida, ko da baya gaban iyayensa.
Kafin mu shiga wannan, abin da za mu fara kallo shine da waɗannan abubuwan ba gaskiya a arewacin Najeriya ban fiye jin su kasafai.
Okay. Ƙarshen tashin duniya Tashin duniya ne.
Shin me ya kawo irin wannan abu? A'a, ni ba zan yarda da kai a nan ba.
To shikenan. Da ana haka.
Eh, ba.
Da ana haka, da shekara 100 da suka shuɗe ana haka. Tashin duniya ne.
To yanzu kuma da aka fara, ai duniyar bata tashi ba.
To ya zo ƙarshe, annabi ya faɗa. Yanzu aka gama shan namiji saman titi hanya su riƙe
Abdulaziz, kan me kewaye kewaye a tunanin ka, me ya kawo irin wannan ɗabi'ar yanzu?
Yanayi, zamani ne ya zo da haka.
Zamani kamar ya?
Zamani.
Ban gane ba.
Lokaci.
Amin bayani. To amin bayani.
Lokaci ne ya zo da haka. Da zaka ga mutane suna da tarbiyya sosai sosai. Da in yaro ya fito, ko bai san ka ba, in dai ka girme shi zai gaishe ka, in ka aike shi zai tafi da gudu. Yanzu fa ka isa? Ba ka isa ba. Zamani ne ya zo da haka. Tarbiyyar da ta fi sosai. Yanzu uba zai ce ma yaron sa kai abu kaza, da ya ce to, da ya wuce la sai yayi.
Amma ku a matsayin ku na malamai, ta ya kuka gano yanzu misali mace ɗaliba da ɗalibi namiji suna iya zama off campus har a zauna ɗaki ɗaya a kwana ma tare?
Yes, ka san saboda muna mingling da su, muna cikin system ɗin. Zaka ga yanzu akwai last 2 months kafin aje, kafin fara exam, yanzu mun gama exams. Na yi CA da baya tana ta zo office na, "Malam, wallahi ban CA ka ba." How come? Sai aka yi ta yi shiru. Nace faɗa min ba ka kuma ba zan miki make up CA ba. Ta ce wallahi ba ta da abinci ne, ta je wajen saurayin ta Sokoto. Kusan kwanan ta 5 sannan ita kuma ba ta da babbar waya balle ma ta san an yi announcement da test. Shi yasa tun farko nace maka Ɗaliba.
Ɗaliba.
Abu ɗaya ne zuwa biyu. Do abin ga tarbiyya daga gida, in ka ba yaron ka koya ne ka tarbiyya sosai, wallahi zai kiyaye. Sannan kuma akwai kuma age limit a nan. Yarinya za ka ga kila hankalinta ma bai kawo ba, me ya kai ta makaranta?
Kuma an ba ta dama kawai ta je ta kula da kanta.
An ba ta dama. Sannan kuma na uku kuma lack of visitation. Iyaye su riƙa duba nan. Wallahi alhamdulillah, ba wai abin nan ba, ni namiji ka san an ci rayuwar mace ta fi very short bisa ga babana. Har na gama university wallahi yana zuwa ɗaki na impromptu visit, ban ma san da shi ba. Iyaye yanzu ba ruwansu, ka tura ni ka makaranta.
Dakta, kamar yadda ne shimfiɗa wannan maudu'in, wani bakon maudu'i ne mu nan anan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ka kalli wannan lamari?
To Ka san abu ne, duniya ce ta zama wata iri. Akwai wani abu da ake cewa globalization.
Duniya aure ɗaya.
Eh, to shi globalization ba za ka ce abu bane mara kyau, ba za ka kuma ka ce abu ne mai kyau 100% ba.
Ba.
Amma ita al'ada, kowace al'umma tana da al'ada, tana da addini. Ka gane ko? Now duk abin da ya zo a matsayin ci gaba, globalization ci gaba ne, amma ya kamata mu yi amfani da good side of it, mu aje bad side of it. Wannan abubuwan da suke faruwa, ni a wajena effect ne na globalization, effect ne na social media, effect ne na abin da ake cewa cultural Infiltration, wato al'adun wasu da suka riga suke shigowa ko ta ko ina suke shigowa.
Da muka ara muka yafa muka ɗora Shi yasa na ce baƙo ne mu a nan,
Yanzu ba sai ma ka aro ba. Ka gane ko? So kaga wannan is a new challenge, a new age da ake ciki. Saboda haka, kamar yadda malam ya magana, wajibi ne iyaye a sa ido ƙwarai da gaske, domin ba wai haɗuwar kaɗai ba. Ka gane ko? Ake tunani misali religiously, banda wannan ita ma is adverse, wato ita ma ba ta da ma'ana sosai. To sannan kuma zaman tare zai ma hana karatun. Ba lallai abin da ka tura Yawwa, ba lallai abin da ka tura 'yar taka ba kake so ta karanta wannan zaman ya bata ta karanta.
Za a zo a shantake abin. Kuma dakta, wani lokaci za ka ga fa uba ko kuma uwa ko kuma wani mai ɗaukan nauyin karatu da kanshi ba zai je kama wa ɗansa ko ƴarsa off campus.
Saboda ya yarda da tarbiyyarta, alhali kuma bai san
Eh, off campus duk da ka da tarbiyya. Amma ina gani, dakta, ya kamata a ce akwai wani ko ka saka ta a hannun wani ko a garin wanda ka sani ko wani abin nan.
Shine. Monitoring ba.
Wato ka san wani abu, Malam Muktar, zama off campus is relative ai. Ka gane ko? Da kuma zama ɗaki ɗaya da wani. Abin da aka yi magana shine ɗalibi da ɗaliba suna zama ɗaki ɗaya kuma ba muharramai ba, mu musulmi ne ai.
Ɗaki ɗaya.
Kuma mu al'ada bata yarda a yi haka ba.
Duk addinan nan, ko Musulunci ko
Duka ba wanda
Duk ba a yarda da haka ba.
Kiristiyaniti, ba wanda ya ba da wannan dama.
Ka gane ko? To a gaskiyar magana ya kamata waɗanda suke da responsibility na al'umma a hannunsu su tsawatar akan irin wannan. Ba abu ba ne da zai haifar da ɗa mai ido ni a waje na gaskiyar magana.
Na'am. Abdul, kusan za ka ga malamai suna ƙoƙari wurin tarbiyya da sauran irin guiding ɗalibi ya bi hanyar da ta kamata har ya zo misali iya makaranta ba certificate ka je nema ba. Za a yi maka tarbiyya, za a kula da 'yan abubuwa. Shin kana gani wannan abun sun ɗan ja baya ne yasa yanzu ɗaliban suke gani in sun shiga jami'a suna da damar cin gashin kansu ko kuma su yi abin da ka dama? Shi ma yana daga cikin abin da ya contributing to wannan matsala.
Eh, gaskiya nan.
Amma kafin ka ba mu amsa, bari mu ɗan huta, idan mun dawo sai mu ɗora.
Okay.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan shirin ya dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Abdulaziz Mahuta da kuma Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Dr. Abdulaziz, barkanmu da dawowa.
Barka.
Na'am, tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutu shine a tsangaya ta ilimi ba iya certificate wani lokaci ɗalibi akwai yau Ba certificate ɗalibi yake zuwa nema ba, ana haɗa masa da tarbiyya da sauran wasu abubuwa.
Gaskiya tarbiyya.
Shin kana gani yanzu waɗannan abubuwan ne suka yi baya, ko kuma shin menene ma da yake janyo matsalar?
Abun da ke janyo matsalar shine rashin guidance and counseling. Har na shiga university har na gama ban san wani office na guidance and counseling ba. Ya kamata suna zuwa suna wayarwa mutane ɗalibai ilimi. Ga yadda ya kamata.
To a matsayinka yanzu na malami, misali da ka samu dama yanzu a matsayinka na malami a jami'a, shin wani irin ƙoƙari kai a karan kanka wurin ganin cewa wannan abin yana taka muhimmiyar rawa wurin ganin wurin ɗora ɗalibi ya san me yake yi?
Za ka yi iyayenka, za ka yi iyayenka, don in za ka kashe kanka wani ba zai taɓa bin abin da kake so.
Individually kai kake ko kuma a ka shiga da shi into academic abin nan?
Ban shiga da shi into academic ba.
To me yasa?
Kuma gaskiya Malam Abdulaziz ko da zai bincika ko duk makaranta ko da ba university ba
Akwai
Akwai kamar ni abin da na
akwai guidance
akwai guidance and counseling.
fuskanta ma,
and counseling.
To ba su nuna kansu, ba sa functioning sa.
amma ba sa functioning ne.
That's what I'm trying to say.
A'a, tsaya ka ji, akwai wani program da muka taɓa yi akan abin da ya shafi orientation.
Na.
Ɗalibai da mafi akasarin aka zo orientation abin da suka damu da shi shine sa academic gown, su yi hotuna, ba ma son sauraron irin wannan.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. Ba sa saurare ƙwarai.
To in most cases duk a wannan orientation da ake wa ɗalibai, student affairs zai zo, director guidance and counseling zai zo, student complaint zai zo, duk wasu muhimman offices za su zo a yi introducing ɗin
Stakeholders da suke cikin wannan abin.
Yauwa.
za su zo a yi introducing ɗinsu ga ɗalibai a ce ga amfanin su wannan, ga gurin da yake idan kaza ya taso, ka gane? Now sai aka mai da orientation kamar wani biki.
Ya koma yanzu snap session yake.
Ya koma snap kamar
Ƙwarai.
Session, eh.
yadda ka san irin convocation, sai zama kamar convocation.
Convocation.
Now idan za a dawo da orientation yadda ya kamata, kuma zan ba da shawara ma department su ringa picking da faculties da schools su ringa picking su ma su ne wa ɗalibansu na department ko ɗalibansu na
Ƙwarai. Eh.
Irin wannan orientation
school irin wannan orientation ya zama ya yi extending to ƙasa ƙasa.
ɗin.
Saboda haka in aka kaga aka zo na department ba magana raba academic gown, ba magana ɗaukar hotuna, maybe Is a manageable size.
Maybe sai an gama wannan session din da ake so a yi, sannan ma a ba da damar kuma a sa wani fine ko wani penalty.
Yawwa. Saboda haka makarantu gaskiya su yi expanding din wannan orientation. Wasu abubuwa da yawa orientation ɗin zai iya magani.
Ƙwarai, eh.
Amma idan ba a yi ba, saboda abin da baka sani ba, ya za ka yi aiki da shi? Ai abin da ka sani.
Amma Abdulaziz, a matsayinka na sabon malami, musamman yanzu a jami'a, irin wani irin hanyoyi kake bi wurin ganin cewa an ka tsinci irin ɗaliban da suka faɗa irin wannan matsala? Shin ta yaya kake iya janyo hankalinsu?
Ana tsawatarwa, sannan kuma ni da kaina na sha ci, na sha an san namban mahaifi ko mahaifiya, wallahi in kira. Iyaye ya kamata su san da wani abu: idan ka ba yaronka tarbiyya mai kyau, wallahi ko ba kusa zai respecting naka. Yanzu ba ko abin ɗalibai suke yi, in za ki koma gida akwai jakansu ɗaya da suke ajiyewa makaranta wajen ƙawayensu. Kawai kaya ne na batsa wanda ake sa, ba su iya sa a gaban iyayensu ba. Yanzu just of recent, last 2 years
Yanzu dai ta bakin kamar yadda malam yake faɗa, sai an dinga military approach.
Eh, just of recent.
Sannan shi ɗalibi
Harkar visitation ana duba iyaye, ka san me ina iyayen take zama.
Sannan Malam Abdulaziz
In so a samu ta zauna within the school metropolis, ta zauna hostel.
Sannan Malam Abdulaziz, malamai yan uwanmu, ka gane ko, ya kamata su fahimci wani abu, wato a dinga duk ɗalibin da kaga kamar is deviating,
Na.
Ya fanɗare
jawo shi.
Jawo shi ga jiki.
ko ya sauka, eh.
Kaga jawo shi kusa, in dai kana da abin da zaka bashi, in dai kana da abin da shawarwarin da zaka bashi, in dai zaka iya tolerate ɗinsa, jawo shi a hankali, ka gane ko, in Allah da zaka yi.
Ƙwarai. Ƙwarai. To yanzu To yanzu babbar damuwa anan shine wasu iyayen na ce maka suna da fault anan. Yanzu wata yarinya aka bazo aka ba mu labari, babanta mahaifin da ke kiranta da Allah baki da kuɗi ki turo min, ya tura ta makaranta fa. Kai baka tura Eh, wallahi.
Daga makaranta. Billah.
Kaga ya sa
Eh, amma wannan is odd ai. A cikin 100 ne za a samu ɗaya ko?
Shine me take yi yanzu? Akwai wani mahaifi Allah ya saka mahaifi
One in thousand ake samu. Musamman ɗan gara gara ma fi fitowa ta wurin mata.
Zuru ya kawo yarsa na makaranta ke sista, duk wanda ya kyau ya san ke sista na University of abin ga Aliero take, State University ce. Yarinyar gida ustaziya ce, hijabi har bacci da komai. Ya je
Wato dai kaga abin da malam yake magana.
Bari mu ji, eh.
Ya tafi Sokoto ya wani workshop, sai dan samu kuɗi, Allah sarki mahaifi, ya ce bari ya biyo impromptu visit ya kawo mata ita ta ji daɗi. Ya zo Hausa nasu ya ce ina wancan, an wancan something, sai aka wani sunan ta na batsa, ya ce a nono ba ɗansa ba. Aka ce to ba ta hostel, amma a je filin ball, volleyball. Ko da ya je, Qur'ani daga sai dan wani guntun wando sai armless, cikin maza katti tana volleyball. Daga nan ta gan shi ya ce zo ki kwaso kayan ki, Qur'ani aure zan miki. Kaga iyaye ba Kankat, Qur'ani ta ƙare.
An kare boko.
Abin da ke gida daban, wanda ke uwaye su riƙa sa tsauri, suna zuwa suna duba yaran su, shin me suke ciki.
Akwai abin da Dakta, a matsayinka na uba kuma malami, kana gani duba ga irin wannan abubuwan suna faruwa kuma kullum ƙara tafiya abin suke, duk da an san akwai influence na ta fannoni daban-daban.
Na.
Shin kana gani ta yaya ya kamata a yi wannan tufkar hanci?
To ai ita kaga rayuwa duk gaba ɗaya abin da ake magana dama abin nan ne, menene, damage ne and control. Rayuwa damage and control.
Control.
Saboda haka dole iyaye su tsaya akan control kuma su yi expecting
Ko ka yi tarbiyya ka sa ido.
Ido sosai.
Dole kuma ka ringa expecting damage.
Sosai.
Damage control, damage control, haka za a yi ta tafiya, Malam Muktar.
Har sai an rabu.
Ba za a taɓa wala sai ran da numfashi, yawwa.
Sai ran da numfashi
Yeah.
Na'am. Abdulaziz, Waɗanda suka tsinci kansa irin wannan matsalar ko kuma irin hukumar makaranta ta gano irin rayuwar da suke, akwai wani penalty da ake irin wannan ɗaliban?
Na'am. Gaskiya for now ban san in ma akwai shi, ban san wani penalty da ake ba. Yaran yanzu, akwai yarinyar ta zo office ta nuna min, ta ce wallahi in ta sha gari da safe sai gobe ta ƙara shan abinci. Yanzu don Allah faɗa min, wannan yarinyar da ba ta da abincin ci, idan ta ga wani ya ja mata ra'ayi da kuɗi, yanzu indomin nan abinci na ban abinci wannan sai ka ja ma yarinya hankali da abinci saboda yunwa. Mahaifi in ka san baka yi affording kai diyarka makaranta wani gari, ta tsaya gida mana. Yanzu bari in baka wani misali kaɗan. Muna IT 2016, duk wanda ke Sokoto ya san Noma Children Hospital. Yarinyar sai ta ce mahaifinta tana IT asibiti, wallahi ta riga ta arrange da wani Abuja, ƙarfe 7 za ta fito gida, ƙarfe 7 sai ta hau jirgin ƙarfe 8, ba ta dawo sai ƙarfe 6, ƙarfe 7 na yamma.
Flight take bi.
Kaga ran nan Ta dawo ta shiga ranar, mistakenly ta manta da logbook ɗinta a gida, sai aka tura kanwar ta je asibiti ta kai mata.
Inda takwas take ta tashi.
Ko da za ta fi sati ɗaya ba ta zo ba, ta fi sati ɗaya ba ta zuwa. Ka gani ko rashin bibiya, yarinyar ko tana dai ka riƙa bibiya me take ciki.
Kuma Dakta, za ka ga su kansu ɗaliban wani lokaci suna tunanin suna da wayo ko kuma dai a smart, amma sai ka ga daidai gwargwado in iyayenka sun tsaya da tarbiyyar da ya kamata, sai ka ga sun yi wani silly mistake da za a zo a kama ke kanki, sai ki dinga tunanin ya kaza
To ai ka san shi wannan abin da ake magana is aspect of morality ne ake magana, ka gane ko?
Da kuma cin wani lokaci da cin amana.
Aspect ne na morality ne wannan yake magana, ka gane ko? Idan ka ɗauki kamar ita, kamar kuka ce magana dokan makaranta ko dokan Najeriya, ai a dokan Najeriya wannan duk ba wani abu ba ne ba in dai har kin kai shekara kaza.
Ta kai sha takwas.
18.
Yawwa, amma magana da muke yi mu kullum duk idan muka samu kanmu muna magana al'ada da
Addini da al'ada.
Ko babu kuma muna da addini, muna da culture.
addini. Yawwa.
Ƙwarai.
To kuma responsibility na farko yana kan iyaye, ko ba ka ba ne? Kamar yadda malam ya faɗa, kaga monitoring ɗin, in dai ka yarda ka haihu alaji, to kullukum ra'in.
Sosai. Monitoring.
Kullukum mas'ulun an
Ra'iyati.
Sosai, ƙwarai.
Yawwa, wannan ita ce magana ta gaskiya.
Gaskiya.
Saboda haka dole ne iyaye, suna so ba sa so, su ringa bibiyar 'ya'yansu, kai hatta in bayan sun musu aure, har a gidajen maza.
Sosai.
Abdulaziz, a gurguje, shawararka.
Shawara na shine har yanzu iyaye su riƙa monitoring. Mu muke ganin abin da muke gani, su riƙa monitoring. Ba dan dan kana saka taron kana ba shi baba turo min 50,000, ka ba ka toro bincike me yake da kuɗin ba. Ya ja kama ɗaki ya sa TV. Akwai ɗalibi da na sani ɗakin sa da TV da AC da kuma ya sa. Shin yarinya ta zo so ɗaya ta ci abinci, ta ga hostel tana zama tuka ne gas, ba zo ta kuma ɗaki ta zauna ba, dole kuma ta ga TV da AC. So gani ko iyaye su riƙa sa monitoring. Yaro baba turo min 50,000, me za ka yi da shi? Kai ka san yana ba ka zo ka tabbatar da ka san inda yake zama.
Ma ka turo taran kawai ba zata kawai ka kawo. Dakta, duba ga yanayin lokaci, a gurguje, shawararka.
To, shawara dai akalla ita ce ita society gaba ɗaya an ce ɗaukar jinka ne. Wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan. Malamai su da suke zaune da ɗalibai dole ne su yi iya abin da za su Dole ya yi iya abin da za su yi.
Kaga Abdulaziz shi ya zo ya sauke nauyin sa.
A can ma yana da wani nauyin ai.
So ina ta ma
Na hanawa.
Ai yanzu kaga Dubunnan mutane ne za su gani.
ina kaɗan kaɗan.
To kaga malamai kenan, ka gane ko? Banda malamai, sannan ita kanta hukumar makaranta ya kamata a ce akwai matakan da za ta iya ɗauka domin tabbatar da tarbiyya da yin abin da ya kamata a society.
Ko a samu wasu ambassador tsakanin ɗaliban da za su dinga sa ido musamman a waje.
Yawwa, sannan ita gwamnati duk wannan abin da ake faɗa ai product ne na wahala da tsanani da ake ciki. Dole ne gwamnati ta san cewa mutane ake mulka, dole ne a sassauta wa mutane domin a samu a gudu tare a tsira tare.
Dakta, Allah ya sa To Allah ya sa a ji wannan shawara da kuma kira naku.
Amin, ya Allah.
Na gode da lokacin ku. Dakta, ka fi kusa da ni.
To, Malam Muktar.
To sai Allah ya raya mu a sabon shekara.
Masha Allah.
Allah ya kiyaye hanya. Na gode.
Malam, ka shigo gonar ko? You are welcome.
Thank you.
Eh, gona ce mara iyaka.
Masu kallon mu. Duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawarwarin da bakin nawa suka ya bayar za a yi amfani da su. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Kuma a daidai wannan lokacin nake cewa laifukan da muka yi a shekarar da ta gabata ko wannan shekara da muke ciki, Allah ya yafe mana. Arzikin kuma da za mu samu da kuma alherin da suke cikin sabuwar shekara, Allah ya haɗa mu da su. Sai Allah ya kai mu wani satin.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na rayuwar ɗalibai. A Abba, akwai lokacin da ba zan manta ba, a nan mun tattauna da Muhammadu da muna ƙarshen shekara akan issue na age limit na ɗalibai da suke iya neman jami'a. Kasancewar yanzu ma babu wannan dokan, kuma ministan ma da ya saka wannan dokan yanzu ba ma ya ofis ɗin shi.
Kwarai.
So kaga abu ne wanda yayin da ka samu dama, kar ka kalli kanka kai tsaye, ka fara kallon su wane ne za su benefit duk dokan da za ka zo da shi. Idan aka ce yaro ɗan shekara 16 ba za a ba shi admission a college ba ko a jami'a, to me kake so ya yi bayan yanzu 'yan shekaru ne suke gama makaranta?
Gaskiya duk da cewa dai babu wannan dokan yanzu, ni ina ganin cewa duk da cewa shi wancan minista din wanda yanzu bai kujeran shi, ta iya yiwuwa yana da nashi dalilin. Ka san mutum bai taɓa yin abu ba dalili ba. Kila akwai abin da ya hango ya saka wannan dokan. Amma dai gaskiya majority, ban manta lokacin da abin ta taso ana ta cece kuce a social media.
Sosai sosai.
Twitter ta ɗau kauri da sauransu sauransu. Ya kamata a ce, ban san dai me ya duba ba, amma ya kamata a ce ya fahimci cewa zamani na canzawa. Yanzu idan ka tsaya ka duba yanzu haka, in ka ga yaro ɗan SS3, wallahi tallahi za ka ɗauka mu a namu lokacin bai wuce ka wuce irin kana JS1 JS2 ba.
Irin JS2 ba ko JS2, ƙwarai.
Ka gane?
Kwarai.
Amma yanzu sai ka tsaya ka duba wai yaro, ƙaramin yaro kuma ya ganshi a SS3, kuma yanda syllabus ya canza, abin da yaron nan zai yi a lokacin da kai kake SS3 ɗin ba ka iya yin shi.
Allah dai kyauta.
Kuma ka ce ba zai je university ba.
So yana da kyau da dukkan kantan mutum a ci gaba da ba su dama a irin waɗannan makarantu. Za mu je a cikin jerin shirye-shiryenmu na gaba, kiwon lafiya tare da Naomi David.
Shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cutar asma a tsakanin yara. Hanyar da iska ke bi a jikin ɗan adam kan gamu da wasu matsaloli wanda masana kiwon lafiya ke bayyanawa na daga cikin abubuwan da ke janyo cutar asma. Asma dai wani ciwo ne wanda yake faruwa, yawanci matsala ce ta numfashi, inda hanyar numfashin mutum ke toshewa, kuma ciwo ne da yake daɗewa, yana ɗaukar dogon lokaci kafin a warke. Matsalolin su ne, idan majina da ke jikin hanyar iska ta kumbura, kuma tsokar da ke jikinta ta matse, kana hanyar da ke fita da majina fiye da yadda ya kamata, ko iskar ba za ta iya zuwa ga huhu ba. Asma cuta ce da ta yi yawa a tsakanin al'umma, kuma takan kama mutane masu shekaru daban-daban. Sai dai ta fi kama yara a lokacin da suke tasowa, kuma a wasu lokutan ma manya na iya kamuwa bayan sun yi girma.
Haka kuma cutar tana ɗaukan dogon lokaci mai ita tana fama da shi, musamman ma idan mutum ya same ta bayan sun girma. Yara masu ƙarancin shekaru za su iya warkewa yayin da suke tashi ko kuma lafiyarsu ta inganta, amma akwai yiwuwar ta sake dawowa nan gaba a rayuwarsu, inda wasu kuma har su girma suna fama da cutar. Bincike ya nuna cewa babu maganin warkar da wannan cutar gaba ɗaya, sai dai akwai magungunan da suke sauƙaƙa ta idan ta tashi. Haka zalika, hukumar lafiya ta Birtaniya ta ce alamomin cutar asma na kamanni da wasu cututtuka, don haka mafi dacewa wurin haka shine garzayawa asibiti domin likitoci su tantance. Hukumar lafiyar ta kuma yin tsokaci kan abubuwan da ke tare da cutar, wanda sun haɗar da abubuwan da jiki baya so, wato alaji a likitance. Abubuwa kamar gashin dabbobi ko kuma ƙura da hayaƙi da gurbataccen yanayi na bushewar iska da motsa jiki ko kuma ƙwayoyin cuta, musamman ma wanda suke da mura. Haka kuma cutar asma da ta yi ƙamari tana yawan kawo kasala da yawan gajiya, tana kuma iya janyo ciwon huhu ta pneumonia ga yara ƙanana, kuma cutar takan janyo musu jinkiri wajen girma ko kuma jinkiri wajen balaga. Alamomin da ake gane mai cutar asma a ƙananan yara sun haɗar da yawan mura, ƙwansar ido, wahala wajen numfashi, ƙara a numfashi, wani sa'in ma har da shiɗewa. Sannan alamomin asma a manya sun haɗar da yawan tari, ciwon ƙirji, wahalar numfashi. Kuma ba kowanne ne yake da wannan cutar ba, sai dai akwai wasu abubuwan da suke kawo wannan cutar kamar gado, inda wasu ke gadar asma daga iyaye ko kuma daga dangi. Akwai kuma masu aiki da kamfanin auduga ko kuma ayyukan da suka danganci ƙura, duk suna iya janyo cutar asma. A tabbatar yaro yana sa safa saboda kare sanyi, domin infection na kawo asma. Sannan iyaye su tabbatar yaransu masu ɗauke da cutar asma suna shan magungunansu yadda ya kamata. Tunda magungunan asmar ma daban-daban ne, sai a tabbatar an je asibiti domin sanin maganin da ya dace da cutar. Sannan ana shawartar mai cutar asma ya rage shan hayaki ko kunna turaren wuta ko kuma amfani da itace wajen girki ko kuma kusantar mai shan sigari domin rage tashin cutar. Kuma a tabbatar ana tare da inhaler a kowane lokaci domin gudun tashin cutar a kowane lokaci. Allah ya bamu lafiya ga baki ɗaya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To Naomi David, sanu da ƙoƙari. Kamar yadda muka buɗe shirin nan a cikin cututtuka wanda suke taɓa mutane a lokacin sanyin nan, har da wannan ciwo ta Asma.
Ita wannan cuta ta asma. Ƙwarai, ƙwarai.
Wasu sukan ɗauki ciwon asman nan kamar ba wani ciwo ba ne. Ciwo ne wanda idan ya taso ma mutum a lokacin babu wani kulawa, mutum zai mutu. Saboda ciwo ne wanda take compressing, take takure maka lungs ɗinka da kake shan iska da su.
Abba, kana da ulcer?
Ai ba wanda bai da ulcer a ƙasar nan da.
Akwai lokacin ta tasan mun sai da na ji kamar ban taɓa yin rayuwa a duniya ba.
Ita ulcer ko asma?
Ita ulcer.
Okay.
So da nake gaya wa mai asma sai ce to ai kai wannan kaɗan ka ji, wani ɗan test ne ka ji daga irin tests ɗin da muke ji.
Sosai.
So abin ba ɗan ƙaramin lalura ba ce ba, kuma dai yana da kyau a ringa kula ɗin. Kaga babu gaira ba dalili, mun taɓa maganan nan da kai, wai sai ga mai asma yana shan sigari kuma yana shan shisha.
Dole ne. Shi ne. Na gan shi wallahi, ga sigara a hannun shi, ga inhaler a hannu ɗaya. To wannan irin rayuwa ne, fi sabilillahi.
So wannan ba kullum na tuna maganar ina yin dariya ni kaɗai.
Muna da wallahi na gan shi wallahi. Ya kamata a ce muna ma kanmu, muna taimakon kanmu da kanmu.
Ƙwarai.
Idan kana da ciwo kaza, likita ya ce kar kai kaza, kar ka yi. To amma taurin kanmu yayi yawa.
Sai a zauna lafiya.
In an ce kar ka ci kaza, kar ka ci. Amma mutanen mu sai sun ci.
Sai ga kuma mutum za a gan shi da makamanci irin cututtukan nan, sai ga sun fi kwaɗayin ma abin da ake hana su.
Abin da aka hana su ko ba gaskiya sai abin ya zo.
Kana da asma ma da zarar ka ƙura ko hayaƙi ya taso kawai ka shiga ciki da gudu.
Eh, musamman idan ana wani abu a can yana so ya je ya ga gulma. Baya duba lafiyan shi. A'a, shi bari ya je ya ga me ake a can wurin.
Allah dai ya kyauta.
Ka tafi can ka je an cicciɓo ka, kaga ai akwai damuwa ko ba gaskiya ba.
Akwai damuwa gaskiya. A kullum dai mu dai kiranmu shine mutane su ringa kula da lafiyar jikinsu kuma su ringa kula da lafiyar mutanen da suke gefen su. A wannan zango za mu gefe guda da ni da Abba inda za mu bar Zainabu tare da baƙonta ko kuma baƙinta a cikin shirinmu na dandalin baƙi na musamman.
So Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon baki na musamman. Kuma a yau muna tare da wani bawan Allah, wato Faisal Ja'afar Rafin Daɗi, wanda tare da shi za mu gabatar da wannan shiri. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar namu za ta kasance. Malam Faisal, barka da shigowa zangon baki na musamman a cikin shirin Gari Ya Waye.
To jama'a, assalamu alaikum.
Da fatan kowa da kowa yana lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah, za mu so mu fara da jin takaitaccen tarihin ka. Wane ne Faisal Ja'far Rafin Daɗi?
To alhamdulillah, sunana Faisal Jafar Rafin Daɗi, ni ne project coordinator na wata abin platform da ake kira Nigerian Talent Exploration Challenge. To shi ta Nigerian Talent Exploration Challenge wata platform ne Got Talent wanda da can baya mun taɓa yi a Katsina, wanda muka sa mai suna Katsina National Talent Hunt Challenge. Mun yi season 1, season 2, to sai yanzu muka faɗaɗa shi muka maido shi Abuja, za mu da duka Najeriya, sai muka sa mai suna Nigerian Talent Exploration Challenge. To ni takaitaccen tarihi na, ni mutumin Katsina ne, na yi makaranta a Kiddies International Nursery and Primary School Katsina, sannan sai na zo na yi Federal Technical College Lassa a Borno State, sannan na zo na yi university a Federal University of Technology Minna, wanda na karanta architecture. Sannan kuma sai na zo nan a Wudil Federal University, Federal abin Wudil Technical University of Science and Technology nan Wudil, na yi masters ɗina. To daga nan kuma sai na ci gaba da practicing, ina ta hidimomin ɓangaren gine-gine da zane-zane, har ya kai ga level ɗin da mun buɗe wannan platform ɗin wanda muka sa mishi suna Nigerian Talent Exploration Challenge. Bayan nan kuma mun hidda wata ita ma platform wanda muka kira shi Abuja Interior and Furniture Expo, wanda muka yi baje kolin kayan ɗaki na furniture a Abuja. Mun yi shi a Katsina shi ba, muka maido shi Abuja, wanda za mu yi a wannan watan mai zuwa, shekara mai zuwa, February insha Allah.
Masha Allah. Wannan Nigeria's Talent Exploration Hub ɗin. Me idea na samar da shi wannan challenge searching ɗin, ko kuma in ce talent hunt ɗin misali?
To shi idea shi abin da muka gani, mun lura da mutanen Najeriya matasa suna da hazaƙa kala-kala. In ka shiga lunguna zaka ga suna da baiwa. To har yanzu ba wani private sector wadda muka ga ta rungumi irin wannan, kamar yadda muka ga ana yi a Ingila, kamar yadda muka ga ana yi a America da London, wanda aka sha mashi American Got Talent. Sai muka ce to ya kamata mu ma mu zo mu hidda wannan abun mu fara. To a lokacin na mai girma gwamnan jihar Katsina, lokacin tsohon gwamna Aminu Bello Masari, sai ya ba mu ƙwarin gwiwa muka yi shi, wanda muka same Katsina Talent Hunt Challenge. Muka yi shi, muka ga kuma ya ba da ma'ana. Har yanzu magana da muke, yara guda 17 suna ƙasar waje. To da muka ga haka sai muka ce to ai ya kamata mu faɗaɗa shi, Najeriya ta amfana, bari mu maida shi. Sai muka ce to bari mu same suna yanda mutane za su gane cewa na Najeriya ne, ba wai Katsina ba ne ko Kano ko wani abu. Sai muka sa shi Nigerian Talent Exploration Challenge. So yanzu ma haka wata mai zuwa, 25 ga wata mai zuwa, za mu a January kenan, za mu buɗe website mu ƙaddamar da shi, wanda ake kira media launch. Mu gayyato kowa in yana so ya rijista ya shiga gasai ya nuna fasahar da yake, wanda kuma cikin mutanen da muke yi da su akwai wanda ake kira Chief Mentor, shine wannan haziƙin wanda ya zana mota ta wutar lantarki duk duniya, shi ya fara zana ta, wanda ake kira Jelani Aliyu, shine Chief Mentor. To abin da ya gano a America da fasaha da ke gare shi, ya ce muka ce lalle ya kamata ya zo ya kama yadda zai zaburar da matasa a yi wannan gasa. Har akwai wani abin da ake kira World Skills Organization, wanda kamar Olympics ne, wanda duk duniya za ta nuna ce za ta abin nan identifying matasa masu hazaƙa, a zo a yi gasa a nuna wanda ya yi wani iyawa, wanda kuma insha Allah cikin wannan platform ɗin mun yi collaborating da su, za su ba mu dama na yaran da muka tsinta har guda 10 za a ce da su ƙasar waje su yi wannan gasa da 'yan uwansu, mu ga fasahar da Allah ya nuna musu da fasahar da Allah ya ba su insha Allah.
Masha Allah. To shi wannan challenge ɗin misali ta ya yake, ya kuke gudanar da shi? Masha Allah. To shi wannan challenge ɗin misali ta ya kuke gudanar da shi?
To, abin da muke yanzu, muna son wannan January da za ta zo, 25 ga wata, za mu kaddamar da shi a nan Abuja. Sai mu hidda website ɗin ta buɗe, sai mutum wanda yake sha'awa sai registration. To, idan ka registration, akwai abin da muke kira tsari rukuni har guda biyar, shine a turanci ake kira category. Shi wannan rukunin akwai ɓangaren abin da ake kira wurin waƙa da portrait, poem, music and entertainment. Sannan akwai ɓangaren ICT, computer kenan. Sannan akwai ɓangaren automotive modeling, wanda in mutum ya iya ƙere-ƙere, zana mota, jirgi da sauransu da yin mashina. Sannan sai kuma na ƙarshe akwai art and design, in mutum ya iya zane na komi wanda zai zaka ga wani Allah ya bashi baiwa, kana zana ma zana ka cikin minti 2. To, cikin wannan category guda huɗu da muka fidda, cikin su ne wanda duk in matashi yana da hazaƙa ciki zai rijista yayi. Sannan za mu yi wani TV program, za mu gayyato shi tare da alƙalai, a zo daki-daki, ya zo ya nuna fasahar da yake, talabijin ta ɗauka a nuna fasahar da yake. Sannan ta nan su alƙalai za su hidda na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na 100. To, daga nan za mu ɗauko, za mu hidda abin da ake kira grand finale, mu zo mu yi gasa nuna baje bikin nuna wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, a bashi kyaututtuka. Wanda na farko muna so mu bashi kyautan mota, na biyu muna son mu bashi miliyan 5, wanda ya na uku za mu bashi kyautan miliyan 3, sannan wanda ya na huɗu za mu bashi kyautan miliyan 2. Sannan sai kuma za mu ɗauko na ɗaya, na biyu, na uku har mutane 100 mai masu kyaututtuka wanda za su ji daɗin dagewa na zuwa gobe. Sannan bayan nan za mu ba da training. Akwai ƙungiyoyi da yawa wanda suka nuna ra'ayinsu na duk wani matashi da aka samu, especially ɓangaren mechanic, sun ce za su ɗauke su aiki. To, muna nan za mu tattace. Sannan kuma mun yi haɗin gwiwa da Federal Polytechnics duka na Najeriya. Ita dama ita wannan platform ɗin na Nigerian Talent Exploration ba wai magana kuɗi ba ce ba, abin da yaro mu nuna ma duniya cewa ga abin da yaranmu za su iya, 'yan Najeriya ga abin da suke. To, kaga shi wannan sai sa muka ce shi wurin kirawo wanda zai zo ya nuna abin da ya za mu yi TV show ta akwatin talabijin wanda matasa ko kuma duniya za ta gani ta ce ga abin da yaro ke yi. Kamar yadda ake yin ƙwallo, kaga in za a yi African Cup of Nations, agent na zuwa daga ƙasar waje su gani wanda ya iya su ɗauke shi, kaga ya tafi ƙasar waje ko kuma. To, shi ma wannan platform ne muke so mu yi wanda mu nuna ma duniya ga abin da yaran nan za su iya yi, saboda mun taɓa yi a Katsina mun gani, kamar yadda na ce maka yara 17 yanzu suna ƙasar waje sanadiyar irin wannan project ɗin da muka yi, Talent Hunt, insha Allah.
Na gane, bari mu je mu dan huta, idan muka dawo za mu ci gaba. Masu kallo, kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin tattaunawa da muke da Faisal Jafar Rafin Daɗi.
To.
Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo hirar mu za ta ci gaba. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tare da Faisal Ja'far Rafin Daɗi wanda suke gudanar da Nigeria's Talent Exploration Challenge, wanda suka shahara gurin shirya gasa na matasa masu fikira a fannoni daban-daban domin ɗaga su zuwa mataki na gaba. Kuma kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ɗan yi musu tambayoyi kuma ya babba mu ansa dangane da yadda ake shiga gasar nan da plans ɗin da ake da shi na mai da gasar nan daga na jihar Katsina zuwa na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A Malam Faisal, wannan abu da kuke yi gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci idan muka duba da yanayin yadda matasa suke da talent sosai a ƙasar nan gabaki ɗaya, amma babu dama da za su nuna kansu kuma babu mataimaki da zai taimaka musu domin cimma burinsu. To amma matsayinka na ɗan Katsina kuma ɗan Arewa, shin wani alfanu kake ganin wannan gasa za ta ba ma 'yan Arewa gaba?
Kamar yadda bincike nuna ko kuma kamar yadda ka ce, wani zaka ga yana da hazaƙa amma ba ya da dalili ko hanya yadda za a nuna ma duniya zai iya yi. Ta da shi dama magana technology magana ce ta kuma market. To kaga shi wannan zai taimaka mai marketing ɗin mutum ya gani, duniya ta gani. Kila ko kai yanzu kana iya ganin kila wani ya iya ɗinki, wanda dama kana neman wanda ya iya ɗinki, sai aka zo aka yi wannan talle aka gani, kaga zaka neme shi. To, na biyu kuma abin da muke so mu nuna ma mutane 'yan uwanmu matasa, da matashin da ke America, da matashin da ke Ingila, da matashin da ke Israel, da matashin da ke Cote d'Ivoire, babu wani bambanci da matashin da ke Kano.
Duk yanda Allah ya da kaga waɗannan sun yi, ba komi ba ne ba, ba dabo ba ne ba, za su iya yi matasan in aka ba su ƙwarin gwiwa. To sai yasa muka hiddo wannan dan mu zabarar da su, saboda shi kan shi matashi yana buƙatar ƙwarin gwiwa da ko zaka gaya mai cewa zai iya. Sai yasa zaka ga ko makaranta in yaro ya da ansa sai a taɓa mashi, wannan taɓa takan bashi ƙwarin gwiwa. To mu wannan platform ɗin baki ɗaya na ƙara ma matashi ƙwarin gwiwa ne. Mai kamar yanzu wanda ya overall na ɗaya shekara 2 da ta wuce a Katsina, Central Bank yake aiki, amma ya ƙirƙiro wata na'ura wadda idan ka je supermarket kamar kana so ka yi samame ko wani abu sun ne suspicious kenan a turanci, to sai wannan ita kyamara ɗin nan sai ta dinga nunawa, sai ta nuna ma manaja cewa tana zargin wannan. Muna yin wannan tallashi sai ga Amerika ta Ingila ta ɗauke shi. Yanzu haka yana Ingila, ya ba aiki Central Bank nan, yana Ingila, wata babbar supermarket ta ɗauke shi, yana ta yin murnar sau yana masa soya ɗin nan. Muka jawo shi ya zama chief mentor. Yanzu haka abokan shi da mutanen shi turawa wanda suka sani, tunda aka sa hoton shi aka nuna cewa yana wani abu, suna ta cewa za su ba da gudunmuwa, da Allah yaushe za a yi. To sai yasa kuka ga har mu ma mun ji daɗi ku Arewa 24 da kuka gayyace mu don mu gaya ma mutane, don mutanen mu su yi aiki da wannan dama, su yi wannan rijista ɗin, su shiga cikin wannan gasai, a zo a yi ta a gani, a tallata su. Ba wai kuma dole sai ka yi na ɗaya ba. Duk wanda ya shiga gasar nan, abin da muke kira a turanci "everybody is a winner", kowa ya ci, saboda tallaka za a yi, ka ga abin da ka yi, sannan har in wani kamfani ko wani yana gani ya sha'awar abin ka ya ɗauke ka. Sannan kuma yanzu mun yi haɗin gwiwa da TETFund, wanda dama chairman ɗin TETFund ɗin shine founding father ɗin. Mun yi magana da haɗin gwiwa da su, za su ba da gudunmuwarsu sosai. Mun yi magana da NUC, za su ba da gudunmuwarsu. Yanzu duka polytechnics na Najeriya sun ce za su zo wannan bikin. So abin da muke so, matasa mu yi tallar su duniya ta gani, a san cewa za su iya, a san cewa ba dabo ba ne. To dama in ka lura, abin da muke karanci da shi platforms ɗin da za su yi tallar yara a san su, platforms ɗin da za su yi abu da gaske wanda za a nuna cewa abin da za su yi. Sai sa cikin shi program ɗinmu, idan bayan mun tantance yara sun yi cika form, sun yi registration, za mu yi abin da muke kira TV show. Yaro zai zo da fasaha da ya yi, talabijin ta nuna shi, ya nuna abin da ya mai tambayoyi gaban alƙalai, za a yi mai maki, mutane su gani. To shi wannan shi zai ƙara ma sauran yaran ƙwarin gwiwa, su ce na farko yaro ya gan shi a cikin talabijin matashi, na biyu kuma ya ga fasahar da ya nuna. Sai ka ga yaro daga gida, kai ma kanka ɗanka yana cewa, "Baba, da Allah ni ma ina so in yi kaza, a kawo ni wannan talent hunt ɗin."
Kamar da yadda ake yin su
To shine muke so duk mu yi wannan dan ya zama da cewa samu goyon baya.
Kwarai, kamar yadda ake yin su America's Got Talent da sauransu kenan.
American Got Talent.
Kwarai da gaske. Ka san in ka duba a kudanci before wannan lokacin, kudanci na yin abubuwan nan sosai.
To abin da muke so mu yi kenan.
An sha yin MTN Project Fame, su Nigerian Idol da sauransu, wanda za ka ga do da yawanci sun fi mai da hankali kan waƙa da rawa.
Suna yi. Yes.
So amma yawanci akwai akwai mawaƙanmu wanda za ka ga yanzu da yawa akwai wanda ta sanadiyan wannan gurin suka zama abin da suka zama a yau.
Waƙa ne, eh.
To amma kamar yadda ake yin wayannan gasussukan, yawanci za ka ga before mutum ya shiga gasan nan akan biya kuɗin shiga misali. Shin naku ɗin nan zai zama cewa free ne ga duk wanda yake so ya shiga, ko akwai wani kuɗi da mutum zai biya kafin ya shiga?
Mu namu free ne, saboda ai AIMS din ana son a tallafa ma yaro, yaro bai da ƙarfi. To sai sa kuma mu ta ɓangaren mu sai muka mai da ƙarfi wurin neman sponsorship da advert don mu samu kuɗaɗen da za mu taimaka. Wani yaron ma za ka ga cewa kila yayi abin shi, yana neman a taimaka mashi yadda zai yi da ya iya. Sai yasa muka haɗa gwiwa da NBTE, National Technical Examination Board, wanda polytechnics ɗin duka suna ƙarƙashin su. To su ma sun ce za su ba da wannan taimakon, kuma alƙalai da za mu kawo wanda suke da ƙarfi, wanda har suka ga yaro yana da hazaƙa za a iya taimaka mashi. To gaskiya wannan shi registration ɗin free ne muka sa shi.
Haka ne. Idan muka duba yadda misali su Nigeria's Got Talent, America's Got Talent, su Britain's Got Talent da sauran talent shows da ake yi, yawanci za ka ga alƙalan mutum uku ne wanda suke zaunawa. Yawanci idan mutum ya zo ya performing, biyu mark kawai biyu kake so a ciki su zaɓe ka, ka tafi next level. Amma na ji ka ce naku alƙalai 10. Shin baka tunanin akwai irin yara wanda misali ba su saba da ganin mutane da yawa a gabansu ba, ko ba su saba da kamera ba? Idan yaro ya shigo cikin irin wannan gasa, misali ya ga mutum 10 a gaban shi, baka tunanin wannan hakan zai iya sa maybe gaban shi ya faɗi, hakan ya sa ƙila talent ɗin da yake da shi ma tsoro ya sa ya kasa bayyanarwa?
Ai wannan sai sa ake kiran orientation.
Farko ma yanda suke yi, kamar yadda muka yi a Katsina, kana shigowa za a ce, "Ya sunanka?" Sai a fara ma wasa da kai. Kamar irin professional likitoci ne za a yi ma yaro allura, sai Allah lallashe shi. So yanda ake yi, za a hira da shi, ya ake ciki. Dama ya riga ya tura ta intanet abin da zai yi, ya ga bidiyo mun gani. Kawai iyaka ya zo ya verify ne, a tabbata da cewa shi ya abin. Sannan sai dan tambayoyi da za a yi mashi mai daɗi. So ba irin wani yanayin zara ido bane. In kaga su ma America Got Talent, ai ana zuwa zaka ga an yi mashi magana mai daɗi, har ana ce mashi, "Da Allah kaka zama nervous, ka gaban ka ya faɗi, kawai ka ci gaba da yin wannan abin, ka nuna fasaha ka." To shi ma yana ɗaya daga cikin, shi ne muke kira mentorship. Shi ma yana ɗaya daga cikin da wannan ka hito ka yi magana, shi ma is part of training.
Daga sanda kuka fara wannan talent search din misali, daga sanda kuka fara zuwa yanzu, wasu kalan kalubale kuka fuskanta? A gurguje, ba lokaci.
Eh, to kalubale yawanci abin da ake samu, kamar yanzu waɗanda muke sawa alƙalai, su suna diba me kai creating sabo, me ka kawo. Kamar yanzu misali tsintsiya, dan ka kawo tsintsiya an taɓa yin ta, amma sai ka kawo wani abu cewa tsintsiyar ta da kai modernizing ɗinta, ga yanda take yanzu. To yawanci idan yaro ya zo ya yi presenting, kila 'yan kallo wanda suka zo suka yi ta taɓi, sai yaro ya tsamanin ya ci. To bai san kuma shi criteria da alƙalai ke yi ba, ba irin wannan bane ba. To yaro zaka ji ya zo ya ce shi ya bai aka yi bai ci ba, saboda shi ko da aka zo ma aka yi ta mai taɓi. Ko kuma kila cikin alƙalai kawai yaro ya zo ya nuna abu, sai ka ji alƙali ya ce, "Kai, abin da kai ka burge ne, ya kyau." Kawai sai yaro ya ɗauka cewa ya ci. In ya zo yana magana sai ya ce har cikin alƙalai ma wani ya ce aikin shi ya yi mai kyau. Bai san criteria ba. Sai sa yawanci yanzu cikin gyaran da muka yi yanzu ko ƙarin bayani cikin platform ɗin da in ka shiga website ɗin zamu nuna maka ga ƙa'idojin, ga yanda ake, ga criteria ɗin maki ma. Na farko ka kamar neatness yana da maki 5, presentation da zaka yi da magana yana da maki 5. To shine har aka confirm, aka calculate, ya zama cewa ga maki 100 ka samu. To duk wannan abin mun lura cewa yawanci matasan mu masu gasa, tunda ba su taɓa yi ba, kamar yadda kace, wani yana buƙata a basu wannan bayanin, san criteria ɗin yadda ake bada makin ɗin a ci. To wannan shine babban kalubale.
To a Malam Faisal, mun gode da kasancewa tare da mu, kuma muna maka fata alkhairi. Allah Ubangiji ya sa duk wani ambition da kuke da shi da wani nufi da kuke son cimmawa, Allah ya ba ku iko domin ku ci gaba da taimakon matasa masu talent, saboda muna da su jingim a arewacin Najeriya nan. A daidai wannan gaba za mu yi salama da kai. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan shiri a wannan rana, wannan shiri na Gari Ya Waye, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Da fatan za a yi shirye-shiryen shiga sabuwar shekara lafiya. Ma'assalam.